Uncountable noun. Uncountable nouns su ne sunayen abubuwan da ba za a iya ƙirga su ta hanyar yin amfani da lambobi ba ko kuma ta hanyar yin jam'insu. Uncountable nouns ba su da jam'i, amma za a iya ƙirga adadinsu ta hanyar yin amfani da kalmomi irin su a lot of, a piece of, a sum of, some da dai sauransu. Wasu daga cikin kalmomin uncountable nouns su ne kamar haka: furniture, wato kayan ɗaki na katako, money, wato kuɗi, progress, wato mataki, da kuma information, wato bayanai. Misalan uncountable nouns a cikin jimla: I saw a piece of furniture in his room. Ma'ana, na ga wasu kayan ɗaki na katako a cikin ɗakinsa. A wannan misalin, kalmar furniture wacce take nufin kayan ɗaki ita ce kalmar uncountable nouns, domin kuwa an yi amfani da kalmar a piece of domin nuna cewa ana nufin kayan ɗaki da yawa, saboda kalmar ba a yin jam'inta. The offensive has been stagnated since last month and they haven't made a lot of progress. Ma'ana, farmakin da ake kaiwa ya kakare tun watan jiya, domin ba su samu wani ci gaba ba sosai. A wannan misalin, kalmar progress wacce take nufin ci gaba ita ce kalma ta uncountable noun, domin kuwa kalma ce da ba a yin jam'inta. A maimakon haka sai aka yi amfani da kalmar a lot of domin nuna cewa ci gaba sosai. Where can I get some information? Ma'ana, a ina zan samu wasu ‘yan bayanai? A wannan misalin, kalmar information wacce take nufin bayanai ita ce kalmar uncountable noun, domin kuwa kalma ce da ba a yin jam'inta. A maimakon haka sai aka yi amfani da some domin nuna cewa ana nufin bayanai masu ɗan yawa.